منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Dan uwa musulmi, assalamu alaikum. Cikin yadda Allah mai komi mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka don ci gabar karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. To, sun ma kaba sai Allah ya ƙara ƙarin bayani a satin akan wata kissa ta makkinuhu min mulki, wadda ke ƙara nuna cewa akwai tabbacin mulkin Annabi Yusuf. Faqala, sai Allah ya ce, wa kazalika, kamar da muka ni'ima ga Annabi Yusufu, muka tseratar da shi daga wakafi, aka tseratar da daga sharrin jefa shi da aka yi rijiya, makanna li Yusuf fil ardi, aka muka tabbatar ma Annabi Yusufu bisa doron ƙasar Masar, ya tabawo ya sauka ya tashi, ka gani, min ha daga cikin ƙasar Masar, haisu ya sha duk inda yake so, ba da riƙe bayan zama da ya cikin kunci wala husu da tsarewa gidan yari, ka gani. To Allah ya ce nusibu karuwa nusibu bi rahmatina man nasha'u, muna samar da a rahama mu ga wanda muka so mu samu mu rahama. Allah ka samu mu da rahama. Wala nuri, ba mu tozartar da, ba mu kaskantar da, ba mu na ƙasa ajaral musinina, ladan masu kyautata aiki. Ko me kake kana kyautata aiki, Allah zai baka cikakken lada, bai na ƙasa ma lada. To sai Allah ya ce
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wala ajrul akhirati, ladan lahira ita ce aljanna ko da ganin Allah ko khairu, ita tahi la, ita tahi yawan lada, ita tahi daraja min ajar duniya, fiye da ladar duniya, domin ita ladar duniya karewa take, sakamakon duniya karewa yake yi. Ko lahiya Allah ya baka, wata rana baka da ita. In mulki Allah ya baka, wata rana baka da shi. In dukiya Allah ya baka, wata rana baka da ita. Amma ita ladan lahira wa ita ta yi kambama, ita ta yi zama tabbatatta wanzajiya. Amma lillazina amanu, waɗanda suka imani. Waɗanda ba su da imani ganin suke ladan lahira ma ƙarya ce, da su ji kunyar duniya ko da su ji ta lahira. Waɗanda suka imani nan wa kanu ta kona, suka zama suna jin tsoron Allah, suna yin aiki dan Allah, suna barin aiki dan Allah. To mu
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ja'a a ihwatu Yusuf, ƴan uwa Annabi Yusuf sun zo, sai Bunyamin kurun leta mara don su samu awo. Lamma balagahum, yayin da labari ya irke su cewa shugaban ƙasar Masar, sarkin Masar na wannan lokacin, yana sayar da abinci akan farashi mai sauƙi. Aiko da suka ji labari, fadakalu alai, sai suka je suka irke shi. Suna zuwa ya gansu, fa arfahum, sai ya gane cewa ƴan uwa ne, amma wahum lahu munkiruna, su kuma san shi ba. Yaushe suke tsammanin, wanda suke tsammanin ma yanzu ƙarshe shi wari, su yi tsammanin wannan gagarumin matsayi kuma yana bisa shi. Ha gani da su gashi fazannu halakahu, suna tsammanin ai ya halaka. Da zuwa sarki sai musu magana da harshen Ibraniyanci, faqala kalmun kiru alaihim, sai ya ga musu kamar yana mai inkarin shigarsu, ya ce kai waɗannan mutane ga ku kama ɗaya iri ɗaya, ma a ƙadamakum biladi, me ya kawo ku gari na, me ya kawo ku ƙasata? Faƙalu, sai suka ce almira, awo, neman awon abinci ya kawo mu. Ya ce kai, ko dai sake magana, la'allakum uyunun, kai ko dai kila ku SS ne, ko dai kila ku ƴan leƙen asiri ne. Qalu ma'azallah, suka ce Allah shi tsare mu da mu zama ƴan leƙen asiri. Qala, sai ce to tun ba ku ƴan leƙen asiri ba ne, fa min aina antum, daga wace ƙasa kuke, daga wani gari kuke? Qalu, suka ce min bilad Kan'ana, mu mutanen Kan'ana ne, wa abuna Yaqubu, babanmu Yaqubu sunan shi nabiyullah, kuma annabin Allah ne. Walahu auladun gairakum, ya ce yana da wasu ƴaƴa waɗanda ba ku ba.
Ko kuke na wurin shi? Kalu na an suka ce akwai wasu ƴaƴan kunna isna ashara, mu 12 ne ya haifa duk maza. Fa za ba a sagaru na kanan mu autan mu sai ta yi cikin daji wa halaka halaka. Ha gani ka ji magana. Wa kana ahabbuna ilaihi, baban mu ya so ne duk mu ɗin nan 12 ɗin nan baban mu ya san shi. Sai dai aka ba dan uwa ne da suke uwa ɗaya, sai son ƙaramin dan ya komo wurin dan uwan wanda suke daki ɗaya. Kun ga dai hayar yan ubanci na tare da magana nan ko? Sai ya ce to bayan ya gama labari da su, sai ya ce ma daga cikin yan majalisa, ya ce ku zo a ce a buɗe musu gida wuri kaza, a share wurin a ba su su zauna. Ka gani wa aka rabu ya girmama su. Bayan an kai an share gida an gyara an yi shindu, ya girmama su da abinci kala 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 aka kai musu. To shine Allah ke ba mu labari.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Allah madaukakin sarki mai komi mai kowa ya ce walamma jahazahum bi jahazihim, yayin da aka cika musu abubuwan awo, taikuna ne ko buhuwa kayayyakin awo ne. Sai ya ce kala, sai ya ce ituni ba ayin lakum, za ku gida ko? Eh, za mu gida. To ku ga gida, amma kun ce mana kuna da dan uwa naku wanda ba da shi kuka zo ba ko? Sai kuka zo ku goma suka ce eh. Ya ce to abin da nake ga muku, ku zo wanda wannan dan uwan naku wanda yake mai abikum dan tulaka ne ku da shi. Malamai suna cewa Bunyaminu la alama sadaqakum, la alama sadaqakum, dan in san gaskiyar magana ku. Dangane ga jiya mun yi magana da ku, kun ce mana ku 12 ne, ɗaya ya mutu, yanzu sauran ku 13, yanzu kuna ɗaki ɗaya ne, wancan shi ke ɗaki ɗaya da wancan ƙaramin wanda ya mutu. To in kuna son in gane gaskiyar ku, in tabbatar da ku, in yadda da ku, to ku zo man da wancan ɗan uwan naku wanda ƙane ne ya mutu ya mutu. Ala ta zauna, shin ai kun ga anni aw falkaila, ina cika muku awo, ina saida muku dawa ko gero ko kuma kan awo da farashi matsakanci. Wa na khairul munzilina, ni ne mafificin mai saukarwa, na saukar da ku gida, an share, an ba ku wuri, an ba ku abinci, an yanta ku, an mutunta ku, an girmama ku. Wannan bai isa ku gode mana ba? Sai Allah yake cewa
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Yace to ga kashe da zan gaya maku, fa in lam ta'tuni bi, in ba ku zo mana da wancan dan uwan naku ba wanda kanin shete da wai mutu, to daga yau fala kai lakum, ba sauran in ba ku awo ko na daidai mudu guda ne in ji aurina. Kai hasali ma wala taqribuni, kan ma ku zo ku kusan cikin gari na, kan ku shigo man gari, kan ma ku shigo man ƙasa Masar, duk nan ƙasa Masar ban ba da damar ku shige ta ba, amma in kun zo da dan uwan to ku zo shikenan gaban ku gari. Sai ya ce ni
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Ƙalu sai suka ce Allah bai sana rawidu anu, da sanu za mu zo da shi, kai haƙuri za mu zo da shi, mu je mu lallaɓi abahu ubanai. Sani rawidu anu abahu, za mu lallashi uban. Ka gani sanasta jahidu, za mu yi ƙoƙari mu yi ƙwazo mu jajirce wajen nema ne ga ubanai. Wa inna mu dinna lafa'iluna, masu aikata wannan ne, mu lallashi babanmu mu taho da wannan ƙaramin ɗana. Ala wa qala.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Wa qala lifitiyani, sai ya ce ma ƴan majalisa ta barwan sarki, ai girmani wato mutane ne ƙananan matasa ne, ij'alu bila'atuhum, ku sanya ma'auni, ku maida masu kuɗin su, allati atawbiha, kuɗin da suka zo awo, to ku tuka musu su cikin wani buhu, fi rahalim, cikin buhuwansu. Ka gani awiyatun, wato kayakin awansu, la'allahum ya'rifunaha, asanu asanu ana tuna buhuwa a gane kuɗin, idza rajau, idan suka koma can gidansu wurin babansu da danginsu. Ka gani la'allahum yarji'una ilaina, mai yiwa su dawo, lalle za su dawo da su zuwa gare mu, la'annahum la yastahilluna imsakuha, domin na gansu bai yiwuwa a ce sun halatta riƙe waɗannan kuɗin, mai su za su. To shikenan.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa falamma raja'u ila abihim, sun amso awo sun taho, yayin da suka zo wajen babansu Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalamu, qalu, da aka duba aka kudu suka ce ya abana, ya babanmu, ya annabin Allah, muna aminnal kail, an hana mu awo daga yau, kada mu ƙara zuwa wurin awo, in lam tarsil ahana ilaihi, in baka ba da Bunyaminu maka tai da shi ba, in ko ka ba da Bunyaminu ko kayan raƙumi ne muke so za a ba mu, amma in ka hana Bunyaminu bin mu to shikenan awo sai dai mu ce wani wuri mu, kuma a wannan lokacin ba inda za a wo awa. Fa arsil ma'ana ahana nakatalluka, ba da dan uwan mu mu tai da shi mu awo, wa inna lahu lahafizuna, lalle mu masu kiyayewa ne game ga lahiya tai, za mu tsare shi tsara ba abin da zai samu in Allah so. Da aka je sai aka yi kaka.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين.
Kala sai Annabi Yaqubu alaihi salatu wasallam ya ce hal amanukum, ba yadda za a amince maku da shi, ba yadda za a yi da ku da Bunyaminu illa kama amantukum ala ahi, sai irin amincewar da na yi da ku da Yusufu kuka ce kuka halaka man da shi, irin wannan amincewar da na yi da Yusufu, to irin wannan amincewar zani ku da Bunyaminu min qabla an yi haka nan tun gamin wannan, wa qad fa'altum bihi ma fa'altum, shi Yusufu kun aka ta irin da kuka ga dama da shi kuka kashe shi. Fallahu khairun hafizan, ko fallahu khairun hifzan, Allah shine fiyayyen mai kiyayewa. Duk wanda zai kiyaye ka, in Allah bai kiyaye ka baka kiyayewa, in Allah ya kiyaye ka, wanda duk ake ganin zaka shiga cikin hadari, kiyayewa Allah, tsaron Allah shine tsari. Wa huwa shi Allah arhamur rahimin, shine fiye, shine mafi jin kan masu jin kai, shine mafi rahama masu rahama. Kaga dogara ga Allah kenan ko? So mu je.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Allah madaukakin sarki ya ce wala ma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe buhuwan awan su, adiba wannan adiba wannan, wajadu bila'atun, sai suka ga kuɗin da suka kai na awan nan ruddar ilaihim, an maida musu. A qalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, ma na mu ba azzalumai ba ne kuma ba mu zalunci, ba mu izalunta ɗaya kai ko da daba ba mu izalunci. Hazi wannan kuɗi da ka gani baba, bila'atun na kuɗin mu ne wanda muka kai wannan sarki wajen awo, ruddat ilaina, an maido kuɗin wurin mu. Ka gani wani mir aluna, wato wani mir aluna nati bil mirati, ka gani wai da'amu wana hafizu ahana, mu je za mu je mu mai da kuɗin nan, mu je kuma mu tai da ɗan uwanmu, wani zdadu kaila ba'irin, in ɗan uwanmu yi bi mu da mu 10 ne, raƙumi 10 muke zuwa awo kaya, amma in muka tai da Bunyaminu kaga an samu kayan raƙumi 11 kenan, shine mu ƙara kayan raƙumi guda. Zalika kailun yasirun, wannan shine awo mai sauƙi alal maliki ga wannan sarki. Ka gani lisa ha'i saboda mai kyauta ne shi. Sai Allah ya ce
قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتاتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Yace kala ya ce lan arsiluhu ma'akum, bazan saki Bunyamin ku da shi ba hatta tu'tuni masu kan, sai kun zo mana da alƙawari kun yi rantsuwa. Bayan kun du alƙawari kowa ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu cuta da shi. Kun du alƙawari ga Allah cewa za ku kiyaye shi, ku tsare shi tsiratsut, la tatini bihi, za ku dawo mana da shi kamar da kuka te da shi, illa an yuhada bikum, sai in kura ko kerkeci ko zaki ko wani abu ya kore ku, sannan ko kuma wata hukuma ta kama ku, sannan ba ku da abin da za ku ce. A gani falamma atahu Mausiqan, yayin da suka zo mishi da alƙawali, ƙala sai ya ce, to ku je, kowa ya rantse ya alƙawali. Annabi Yaqubu ya ce, to shikenan, Allahu ala ma naqulu, Allah da ni da ku abin da muke faɗa wakilu shine mai shaida. Kun rantse gabana, kun yi alƙawari gabana, amma Allah ke shaida. Ya ce to ku da shi. Aka ɗaura raƙumma, aka yi ma raƙumma kaya guda 10, ga na Bunyamin 11. Sai suka ce tare da shi. To mu ji.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
To ga su can sun tahi, ka san ɗa wato uba ne ma ‘ya'ya ne wasiya. Waƙala sun riga sun tahi sai ce kai, ku tsaya ku ji. Annabin Allah Yaqubu ya ce mai Aishi, ya ce ku tsaya ku ji, ka ɗauko mai. Sai ya ce in kun je Masar, ya bune ya ku ‘ya'yana, la tadkhulu, in kun je Masar kar ku shiga ƙofar Masar guda. La tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa guda. Katsina za ku, kar ku shiga ta ƙofar Ƙaura. Ku rarraba, waɗannan su je ƙofar Marusa, waɗannan su biyo ta ƙofar Ƙaura, waɗannan su biyo ta ƙofar Kwaya, waɗannan su biyo ta ƙofar Ɗaka, waɗannan su biyo ta ƙofar Guga. Misali ne da a gane. Ko? Ku rarraba, sai ku haɗu ƙofar Soro kenan ko? Waɗanda suka yi ta ƙofar Marusa ko ƙofar Dubi da waɗanda suka yi ta duka dai a haɗu nan gidan sarki ƙofar Soro. Amma kar ku sake a ganku kun jero daga ƙofar Ƙaura ko ƙofar Kwakun taho ta sassaku haka. Ka gani? Wadkhulu min abwabin mutafarriqatin, ku shigo ƙofar Masar ta ƙohohi iri-iri. La'alla tusibakum al'ainu, dan kada idon maye ya ganku, dan mutane ne isassu, dogaye, masu kyawu, ba mai ko shan ina ba mai shi ciki. La'annahum kanu adu jamalan, waɗannan ƴaƴan na Annabi Yakubu dukkan su ba mai muni, an ba su wani irin kyawu. Wa quwwatin, kuma masu ƙarfi ne, ba kuma ma cikin su ba sun mara ƙarfi. Wa mutidadan, kuma miƙaƙƙi ne, ba mai doro. Wa kanu aulada rajulin wahidin, sun kasance ƴaƴan mutum ɗaya ne. Daga haka fa amarahum, sai Yakubu ya umarce su an yatafarraqu fi dukhulihim, in za su shiga birnin Masar su watsu su rarraba, wannan ya shigo ta nan, wa'annan su shigo ta nan. Ka gani? La'alla yasulu bil aini, dan kada su haɗu da mai idanun maita. Fa inna la'aina haqqu, shi ko idon maita gaskiya ne, idon maita gaskiya ne. Wahiya wato wani ƙarfi ne, wani dahi ne, summiyat nafasatan, wanda ake jefa mutum cikin ido ne, min aini ga idon maye, in ya ga abu ya sha'awa sai abun ya lalace ko ya mutu ma. Ka gani? Fatasillu bil ma'ayuni, sai idon ya je ga wanda mayen ya kalla, fa yuhliku, sai ya mutu ya halaka. Aw yasilu, in kanya ce ko goruba ko giginya ko ayaba ko gwanda ko gwaba ko ma wani iri ne ko ɗorowa, idan mayen ya ganta ya sha'awa, kai ku ji wata irin giginya can, wa'in giginya ta haihu, to daga nan shikenan sai ta lalace. Ko kuma gonar gero ko gonar dawa ko gonar doya, ko inda ya je ya gani ya sha'awa, to shikenan wannan abun sai ya ta komowa baya, ya ta komowa baya. Ka gani? Allah sauke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayi wata addu'a, ya ce, Allahumma inni a'udhu bika bi kalimatin lahi tammatin. Ya Allah, ni ina neman tsari, ka tsare ni da kalmominka cikakku, min kulli nafsin hamma, ga dukkan rai wadda ke da mugun abu cikin zuciyarta, wa ainul lama, da ido mai dahi. Allah ka tsare ni. A gani? Wallamatu zalamamin, mai raɗaɗi, wa hiya dararu, wato idaniya mai cutarwa. Manzon Allah ma yayi addu'a, wannan ita ce addu'a da ake yi, ba wani abu da zai same ka, ko maye, ko mai ma sihiri, ko mai ma sammu, ko mai ma wani abu, in kana karanta wannan da Falaki da Nasi, ko sai nake shi aka ce a riƙa karanta Falaki da Nasi wajen shafa'i da wuturi, ba ita Allah ya gama manzon Allah ba da aka mai sammu, sammun da aka bashi, ai wani Bayahude ya bashi sammun, Bayahude nan cikin gidan shi yake ci ne yake sha, ana ce mai Labidu. Da aka kulla, Bayahude dai lalatacce ne, wa zai bashi Labidu? Ya ce ni zan bashi. Har manzon Allah zai cika ya bar duniya, Yana jin raɗaɗin wannan samun nan cikin makogoro nai. Yana ce ma Aisha, ni dai kam wannan ciwon ya kai ciwo na, amma raɗaɗin dahin nan wanda aka bani, sammun da aka bani, ina jin raɗaɗin nan ciki, ina jin ɗacin shi da makaki nai nan cikin wuyana. Allah ka tsare mu da ire-iren waɗannan mutane. A gani? To sai mine ne? Wa ma agani ya ce, Annabi Yaqubu ya ce, ko da yake dai ban iya wadatar da ku komi, ban iya kare ku ga komi min Allah daga kaddara Allah. In Allah ya kaddara muku wani abu, ma yanzu ya kama ku ko wani dan fashe ya tare ku ko wani abu, ban iya kare ku daga kaddara Allah, shay'un da wani abu. Amma dai duk da haka, innal hukumu, hukunci bai zamo ba, illa Allah, sai ga Allah, abin da Allah ya hukunta shi ke tabbata. Sai ga Allah wahdahu shi kadai, wa alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, ga Allah na lamunci, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, duk masu tawakkali maza ko mata, to kuma ga Allah za su yi tawakkali, ga Allah za su dogara. Qala ta'ala, sai Allah ya ce,
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها. وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
An ce abin da yaro, abin da babba ya leko, ya gani daga kwance, yaro in ya hau dogon bene bai gani shi ko? Wannan hasashe shine Annabi Yakubu. Allah ke ba mu labari ya ce, walamma dakalu min haisu amarahum abuhum. Kun ga ba su ƙetare magana babansu ba ko? Don ana ƙetare magana uba ko uwa a samu matsala. Duk ɗan da ke ma baba ne da baba shi kallon banza sai ya samu matsala so mai taɓa ta nan duniya, lahira kuma ya shiga wuta. Farko dai ɗan da ya rena iyaye nai, duk nema nai ba zai samu nasara ba, ba albarka cikin nema. Duniya kenan ko, kuma ya kaskanta, ya wulaƙanta, ya zama ba komi ba, ba kowa ba. Mi ke dalili? Rena iyaye. Nan duniya kenan ko, in an koma lahira kuma shiga wuta. Sai ya ce, ma kana yughni anhum min Allah, bai zama mai kare su daga wani azaba Allah ba ko wani qara'in Allah ba, hukuncin Allah da wani abu, min shay'in illa hajatan, sai dai dan wata buƙata cikin ran Annabi Yaqubu qara hada da hukunta ta. Shine a hikima irin tashi yana kyautata tsammanin in sun bi ƙohi kila su tada Yusuf wata ƙofa, yana nihin wannan cikin zuciyar shi. Wa innahu, dalle shi Annabi Yaqubu, lazu ilimin, ma'abucin ilimi ne, lima alamna, amma daga abin da muka sanar da shi. Ka gani iyawo shi cewa anna Yusufu, Yusufu hayyun, yana nan raye bai mutu ba. Walakin na akasara na, sai dai mafi yawan mutanen da ke gehen shi, la ya'lamuna al ma'lumati, ba su da ilimin ilimomi, allati allamna, irin wannan na fahimtar da, na ganar da, na sanar da Annabi Yaqubu. Fa yahmiluna kalamahu ala ghairi ma'anaha, sai su ɗau magana Allah akan ba ma'anarta ba. Sun masafaru, sai suka tai ila Misr, zuwa Masar. To sai Allah ya ce,
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Allah ya ce, walamma dakalu ala Yusuf, ga sunan sun shiga birnin Masar, kuma sun shiga ta ƙohohin da babansu ya ce musu, yanda suka haɗu ƙohon soro, ka gani? Fada sarki, suka shiga wajen Annabi Yusuf. Damma ilaihi ahahu, sai ya ɗauko, ya taro ɗan uwa nai, faƙala sai ya ce, inni ana ahuka. Sun shiga birnin Masar, an saukar da su masauki, an ce, wasu malaman tafsiri sun ce, duk an ba kowa abinci, sai aka kawo kwanon abinci 10, a kwanon abinci biyar kai, kowa da ɗan uwa ne zai ci, wannan ya ci da wannan, wannan ya ci da wannan, sai sauran kwano ɗaya shida aka kawo. To wannan gudan wa guda saura Bunyamin kurun, shi bai da abokin ci. Sai Yusuf ya ce, to ni ya zo mu ci tare da shi, taho kai mu ci tare da kai. Suka ce ta aka kai shi wuri mai daraja, can ƙuriya inda ba mai zuwa wurin, daga sarki Annabi Yusufu sai ɗan uwa ne Bunyaminu. Ka gani da ya taro na ɗan uwa nashi, sai ya ce, kai, bari in baka labari, inni ana ahuka, ni ne ɗan uwanka, ɗan uwanka uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da ni da kai, baka ji wani labari Yusuf ka san ni aiko.
Ya zabu da mamaki ya kama shi, a'a, shiru, fala tabta, amma kakai bakin ciki irin shirin da suka yi mani. Sun jefa da rijiya, sun mana kaza, sun je ni cikin rijiyar nan, sun kada kai bakin ciki, kada wani huzu ne kama ka. Da ma kanu amalu game da waɗancan mutane ƴan uwanmu ƴan uba suka aikata mana na hasada na ƴan ubanci. Kada ka damu, kada ka ma nuna musu. To mu je.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن. جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
To da daddare sarki ya ci abinci da ɗan uwa ne Bunyaminu, garin Allah na wayewa suka yi kalaci, sai aka ce a je a sa masa awo. Aka je aka sa masa awo na raƙumi 11, kun ga an samu riba kenan ko? Falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da aka tattara masu kayan awo aka cika masu buhuwa. Ja'ala siqata, sai sarki ya ce a ɗauko ma'auni ne, ma'aunin na zinari ne. Ka gani murasi wanda aka shahi da aljauhar, da ka kalle sau ɗaya sai ya riƙa canza kala, sai ya riƙa canza kala saboda kyawun aljauhar. Sai ya ce a tutsa shi fi ra'al ahi, ina kayan wannan mutum Bunyamin, za mu sanya kayan cikin ma'aunin cikin buhuwanka. Aka sanya aka dunki, suka ɗago da raƙuma suka hito daga cikin garin Masar. Sai aka ce ina ma'aunin sarki, aka ce ba a gan shi ba, buɗanan buɗanan ba shi. Kai ko da na mutane suka sace shi, aka ce sarki ya ce a bi su, a bi su a gani. Dama yau mutum haka yake. Sun ma'azina ma'azina, Allah ke ba mu labari, ya ce sai aka tura mai shele shele, kai waɗannan baƙin, kai waɗannan mutanen, kai ku dawo ko kuma ku tsaya nan. Ayyuhal ir, waɗannan ayarin da suka zo yanzu, alƙabilatu, waɗannan ayari da suka tashi yanzu daga fada sarki, kai ku dai ba mutanen kirki ba ne, domin annakum lasariquna ko innakum lasariquna, lalle ku barayi ne. Yanzu yanzu nan a baku awo ku tai, sai mu diba mu gaba ma'aunin sarki. Qalu, sai suka ce, suka wayo gaba ɗaya.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu, gaba ɗaya suka kwana da raƙuman su cikin fushi. Wa qabilu, suka huskanto alaihim ga wannan mai shila ko kuma wa da sarki, suka ce mallazi tabqiduna, menene kuka nema kuka rasa kuke tsammanin mu muka satai? Qalu.
قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu, fadawan sarki suka ce nabqidu suwa a malikin, mun nemi ma'aunin sarki mun rasa, mu ko daga awon ku ba mu ƙare yi wani awo ba, saboda haka muna tsammanin ko kuka ɗaukai, amma a sauke a bincika. Wani man ja'a bihi, wanda duk ya zo da shi yana da lada ta himlu ba'irin, kayan raƙumi guda mai da amina abinci. Ko yanzu abin da raƙumi ke ɗauka yana ɗauka buhu 8 ko nan huɗu nan huɗu. A gani buhu 8 na gero yanzu ko buhu 8 na dawa, ai kuɗi ne mai yawa ko. To yana da kayan raƙumi guda, wanda duk aka gane shi wuri nai, to za a ba shi lada tsintuwa ta kayan raƙumi guda. Ka gani, allazi yakunu ju'ulan lahu, wanda yake ju'uli ne garai. Ka gani, America ta sanya aka kama wane ne ta sa ju'uli. Majalisar hukumar musulunci ta duniya, OIC, ta ce duk wanda ya kawo wannan kan ba Indiyan nan Salmanu Rushd ko, duk wanda ya kawo kan shi yana da dola Amurka, na manta yadda aka sanya ju'uli kenan. Tunda ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk ya mai ba'a ba'a ya mai koya tuba. Duk wanda ya kawo kan Salmanu har yanzu ko kewaye za ya ɓoye ki. Tun da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana ya kasa samun kwanciyar hankali, kullun yana ɓoye. Wannan kullum bai sai matsala ba. Ka gani? To wa ana bihi, mai shelai ya ce kuma ni dangane ga wannan ju'ulin wannan ladai, wa ana bihi za'imun, ni zan kai in tsare tsiratu sai an ba da waɗannan kayan na raƙumi guda ladar tsintuwa. Ƙalu.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Ƙalu, gaba ɗayan bayan Allah na suka ce wallahi tallahi laqad alimtum, ku kanku kun sani, sarki ma ya sani, ma ji ina lina bisu da filarli, mu ba mu zo nan dan banna bisa doron kasa ba. Banna a nan ita ce sata ko yaudara ko cin amana. Ba mu cin amana, ba mu sata, Ba mu yaudara, mu ba mu zo don wannan ba, mu abin da ya kawo mu, abin da ya dame mu shi ya kawo mu. Wa ma kunna sariqina, kuma ba mu zama barayi ba, da ɗai ba mu taɓa yin sata ba. To.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Ƙalu, sai suka ce, su fadan sarki suka ce, jaza'uhu, sakamakon wanda aka kama wannan ma'auni na man waje da fi rahali, wanda duk aka ga ma'aunin sarki cikin kaya nai.
جزاؤه إن كنتم كاذبين.
To na ƙalu, sai suka ce, almu'azzinu, sai masu sanarwa da mutanensu suka ce, to fa ma jaza'uhu, me ke sakamakon wanda muka kama kayan sarki, muka kama ma'aunin sarki cikin buhunai, in kuntum kazibina, in mun bincika mun gane ma'aunin wurin ku, kun yi ƙarya kenan ko? Inda kuke ta ku ba ku zo don sata ba, to za mu duba mu gani in mun gane ma'aunin sarki cikin ku, shin wanda muka kama a ma'aunin sarki wuri nai, me ke sakamako nai? Qalu.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Qalu, suka ce, jaza'uhu, sakamakon wanda aka kama ma'aunin sarki wuri nai, firali cikin kayayyaki nai, ka gani, yusraku, a bautar da shi, sun ma'akada bi qaulihi, sai suka ce fa huwa sariqu, wannan barawan wanda aka ga ma'aunin sarki wuri nai, jaza'uhu, sakamakon abin da ake ma barawo, lagara ba a daɗawa ba a ƙara. Wa kanat sunnatun ali Yaqub, ita ko hukuncin mutanen gidan Yaqubu da shari'a gidan Annabi Yaqubu, kazalika, haka nan sakamakon yake. Kazalika najzi zalimin, haka muke saka ma azzalumai masu cin amana ko sata ko yaudara an amince musu. To mu ji.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Wautar nan ba ta ci.
كذلك كدنا ليوسف.
Fitila ba ta ci. Dan kuna mun fitila idan.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Suka ce to a sauke kayan raƙuma nan duka, aka sauke kayan raƙuma, aka durƙusa da su, aka sauke kaya, aka kwance buhuwa, bincika nan, bincika nan, bincika nan. Fa ba da abi au'iyatihim, sai aka fara da kayayyakin su, a buɗe na wannan ba ma'auni a ɗinki, a buɗe na wannan ba ma'auni a ɗinki, a buɗe wannan ba ma'auni a ɗinki. Kaula wa ai kamin a tona kayan ɗan uwa ne, shi ya shirya musu haka nan sarkin ko. Sun mata kare da ana tona kayan Bunyaminu, saka hito minu ai daga cikin buhun ɗan uwan sarki, su ba san ɗan uwan shi ba ne. Allah ta'ala, shine Allah ke ba mu labari tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani, ya ce kazalika, kamar da wannan shirin da aka yi, kamar da aka yi kidina Yusuf, haka muka shirya ma Annabi Yusufu. Ka gani, haka muka shirya wannan dubara irin ta sarauta. Ma kana Yusufu, Yusufu bai zamo ba, liya akuz ahu, zai kama dan uwa ne ya zama da shi dakikan bawa dan sata kurun. Ka gani, bai kai shi gidan yara a bashi muyagun kayan nan ya sanya na barayi. Fi dinil maliki, cikin shari'a, cikin hukuncin sarkin Masar, bai yin haka. La'anna jaza'uhu indahu, domin sakamakon barawo a wajen Masar sannan farko dai a buge barawo, a ba barawo dan banzan kashi, wata gari ma a kai shi ta a bakuntar da shi nesa, kuma a sa shi gidan yari. Misalin masaruqu, misalin abin da ya sata, kwatankwacin daraja abin da ya sata. Ka gani, ba a bai kai shi ya bursuna illa an ya sha Allah, sai abin da Allah ya so shi ke tabbata. Na rafa'u darajatin man nasha'u, Allah ce muna ɗaukaka daraja wanda muka so mu ɗaukaka daraja tai, ko gidan wa yake, ko ɗan wane, ko jikan wane, ko da ƙauye yake, ko da gari yake, ko da alƙarya yake. Wa fawqa kulli zai ilimin, bisa ga kowane irin malami mai ilimi, alimin, akwai wanda ya shi ilimi, hatta yantahi illa Allah, har ilimi ya kai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kowane ka gani mai ilimi akwai mai wanda ya yi shi ilimi, duk wani mai ilimi akwai na sama gare, har koma ilimin ya koma ga Allah, daga nan an tuƙi. Ka gani, to sai Allah ya ce,
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
To fa, duk wannan abin da ake gaban sarki ake yin shi, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba san shi ba ne. Su ƴan fada ba sai da suke da wannan wanda aka kama kaya wurin shi ba. Shi ko ya sani, shi Bunyamin ya sani, shi kuma Annabi Yusuf ya sani. To, da aka zo aka ce to kun gani kun ce ku ba barayi ba ne, ga mun kama kayan awon sarki, ma'aunin sarki cikin kayan ku. Ka gani, daga nan kuma sai ƴan uban ce sake tukawa, ƴan ɗaki ne ko? Kalu suka ce to ai babu laihi in ya sarki har in wannan yaron ya sata, ai bai laihi ba. Faqad saraka ahu lahu min qabl, wani dan uwa ne kane ne ya taba yin sata. Ko Yusuf suke ni ko? Hikima irin ta Allah. Ai dan uwan shi can Yusuf nan ya taba yin sata, gaban Yusuf suke faɗin wannan. Annabi Yusuf sai ya ji kamar an tsira mai wata basulla ga zuciya tai. Sai wata magana sai ya ce antum sharrun makana, ya ce kai lalle ku mutane ne masharanta, amma can cikin zuciya ta faɗi. Ai kun ga bai jin daɗi ko? Duk da annabin Allah na annabin Allah, a wanda aka yi wannan magana aka ga ba zai ji daɗi ba. Ya ce kai antum sharrun makana, ya ce waɗannan mutane da shari kuke, ku kuka yi kuwa shari. Subhanallahi. Ka gani? A fa'asar shi ne ko Allah ke ba mu labari ko? Ya ce fa'asarraha Yusuf, Annabi Yusuf bai ɓoye wannan magana cewa ku ne mafi sharri fi nafsi cikin rai ne, walam yabduha bai bayyana ba qarara lahum gare su. Ya ɓoye wannan magana amma dai ta yi ma annabin Allah ciwo Yusuf. Qala ya ce antum sharrun makana min Yusuf, ku ne mafiya sharri fiye da wannan yaron Yusuf wanda kuke ta sata, wayi da dan uwa ne. Ka gani? To wallahu alamu, Allah shi yayi kowa sani bi ma yasifuna game da abin da suke siffantawa ga Annabi Yusuf da dan uwa ne. To mu je.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نريك من المحسنين.
Tau, kun ga kishi ya game ko? Ina alƙawalin da aka su da babansu cewa za su dawo da shi. Ga rana ta ɓaci, ko sai suka ware suna tattaunawa. Ƙalu suka ce, ya ayyuhal azizu, ya kai sarki mai martaba sarki, wannan yaron da wannan abu ya faru gare, inna lahu aban, yana da uba shehan tsoho tukub tukub kabiran mai girman daraja, tsoho ne mai girman shekaru kuma mai girma a wurin Allah. Ka gani? Yuhibbuhu, yana son wannan yaron, wannan wanda ya sata nan babu mu na so ne, a ƙasar minna ya yi son shi da mu, da a ce ya halaka kwadda mu goma wannan mu halaka sarki. Wai ta sallabi in ya gaishe na ebe kewa akan wancan yaro wanda ya sata ya halaka. To fa yanzu abin da za mu yi sarki, kai mamu sauƙi, fa kul ahaduna, ka zabi ɗaya daga nan cikin mu, kowa kake so ka zaɓe ka daure shi makana hu madadi nai. Shi ko wannan tunda mun yi alƙawari da baba nai, ka bar shi da Allah ya koma wurin uba ne, ba mu sai da za mu saki tsohon mu ba. In muka koma ba shi, ba mu san irin rikicewa da tsohon na namu ya ba, dama yana cikin hali ta tahiyar wancan yaron wanda ya sata na ya ce ya halaka wannan Yusuf din. Inna naraka, lalle kai sarki muna ganin ka mina muhsinina, kana daga cikin masu kyautata cikin ayyukan ka na sarauta. Fadan nan taka tana cike da kyautatawa da adalci. Da Allah muna so kai mana haka, ka tsare ɗaya daga nan, ka sa mai ankwa kawai da ka tura shi gidan yari ka ruhi madadin wannan yaron, wannan yaron kau ya koma gida. To sarki ya da.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Ƙala sai sarki Annabi Yusuf ya ce ma'azallah, ina Allah shi tsare ni, ina neman tsaron Allah, anna akuza a ce na kama na ɗaure na tsare wani illa man wajadana mata'ana indahu. Wannan dai da muka kama kayayyakin wuri dai shi ya laihi kuma shi ya cancanci tsarewa. Ku ko ba wanda ya mamu laihi, ku tashi ku koma gida wurin babanku. Hikima irin ta sarauta ko dama surai tana kissa tana karantar da hikima irin ta fada. To mu je, ta karantar da abubuwa masu yawa, amma dai hikima fada tana ciki. Sai Allah ya ce inna idan, ya sarki ya ce in har muka kama wanda ba mu kama kayan shi wurin shi muka tsare shi a zalunci, ashe mu la zalimuna azzalumai ne. In ban da zalunci wanda bai aiki bayan da bai aka ta mugu abu ba, ya za a azabta da shi? Wanda ya laihi shi ke da azaba. Hau.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلا نبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Falan masai a su yayin da suka yi magiya, suka yi magiya, sarki ya kiya. Dama al'adar Laraba su magiya ba ta musu. Da ka ji Balarabe ya kaɗa kai ga abu ya ce a'a, to shikenan, kuma kana ƙyale shi ka ƙyale shi. In ka kwana magiya ba zai yadda da abu ba, amma in ya yadda ya yadda. To duk irin su ne ko. Falan masai a su yayin da suka lallashe sarki ya kiya, ka gani suka yanke ƙauna ga tahiya da Bunyamin gida. Kala su sai suka ware suna ganawa da jiya, suna ganawa suna shawara. Qala kabiruhum, babban su wajen shekaru, ana ce mai Rabilu. Ka gani sai ya ce alam ta'lamu, shin ai dai kun riga kun sani, anna abakum, babanku Annabi Yakubu babanmu, kada akaza alaikum mawsiqan, ya riƙi alƙawali, kun yadda ya yadda, kun ɗau alƙawali min Allah ga Allah. Wa min qawli tun gabanin ma faradatun abin da kuka sakaci fi Yusuf dangane ga al'amarin Yusuf. Yace to yanzu ya kenan? Yace to ni dai tsan ba ku labari, falan abraha laral, ba zan bar wannan ƙasa ta Masar ba, komin wuya komin daɗi ina nan, hatta zana li abi, sai babanmu ya bani izinin cewa in koma. Amma dai in koma babu Bunyamin gaskiya bani iyawa, ina nan. Aw ya kuma Allah, ko kuma Allah ya yanke hukunci li gare ni in mutu. Wa huwa khairul hakimina, Allah shine hiyayyen masu hukunci. In na mutu shikenan, amma in ba mutu ba, ba zan koma mai ido huɗu da babanmu bayan alƙawarin da muka yi da shi. Amma dai ni ina nan. Irji'u ila abikum.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
Babban su Rabilu ya ce arji'u ila abikum, ku koma wajen baba, in kun je fa qulu, ku ce mashi ya abana, ya babanmu, inna ibnaka, wannan ɗan naka, wannan ɗan naka Bunyaminu, saraka, yayi sata, ya kunyata mu, amma wa shahidna illa bima alimna, ba mu tabbatar da satan nan ba sai ga abin da muka tabbatar muka sani da idanuwanmu. Ka gani, wa ma kunna lil ghaibi hafizina, ba mu zama masu kiyayewa ba ga gaibu. Inda ba mu gani ba, ba mu tabbatarwa, amma an buɗe buhuwan mu ba a gani ba. An buɗe buhuwan Bunyamin sai aka ga ma'aunin sarki ya sa ciki. Kila ma Bunyamin lokacin da ake ɗauke buhuwan shi bai ma taɓa ba. Amma
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Suka ce to amma baba, was'al qaryatan lati kunna fiha, ka ambaci, ka tambayi mutanen Masar. Ai arsil ila ahliha, ka aiki wani ɗan aike ya je tambayo maka nan Masar, ya bincika akan hankali. Kuma bayan an tambayo ma, wal iru, da ayarin allati aqbalna fiha, wanda muke cikin su, su mutanen Kan'ana, ai ba mu kaɗai ba ne, akwai mutanen Kan'ana waɗanda muka je awon tare da su, suna tsaye aka abin don mu samu mu kuɓuta. Wa inna lasadiquna, lalle game da sata Bunyaminu, sata da yayi, mu lalle masu gaskiya ne cikin magana da muka yi. Faraja'u ilaihi, sai suka koma, wa qalu lahu zalika, suka gaya mai, suka ce ai Bunyamin yayi sata, kaji kaji, mutanen Masar aika masu su shaida, mutanen nan Kan'ana tare da su muka je muka yi abin nan, wannan laihi duk suna tsaye akai. To fa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
Qala Yaqubu.
عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Qala Yaqubu, annabin Allah Yaqubu, baban waɗannan mutane da aka gaya mai, ya ji wani gululu ga wuya nai. Ka gani? Ya ce laysa al'amru kazalika, magana nan ba haka take ba, ban yadda ba.
Yadda duka huɗu wannan magana ban yadda ba, ban gane hakikanin ta ba. Bal a'a, ku dai sawwalat lakum anfusukum, ku dai ranku ya ƙawata muku wani abu, amran, wani al'amari, fa fa'altum, kuka aikata al'amarin. Ka gani? Yace amma dai fa sabarun jamilu, Allah ka bani haƙuri mai kyau, Allah ka ƙara mana haƙuri. A sallah ina kyautata tsammanin Allah an ya ate ni bihim, ya zo mana da Yusufun ma da Bunyaminun jami'an baki ɗaya. Kaga annabin Allah har yau bai hidare ne ba ga Yusufu na nan hayya, kuma sai ya ƙara kyakkyawan zato, ya ce mai yiwa ma da kuka haka nan kila ma Allah ya haɗa Bunyaminun da Yusuf gaba ɗaya kawo su. Innahu, domin shi Allah, huwal alimu, shine masanin halina da halin da nake ciki na bakin ciki. Sannan alhakimu, Allah shine mai hikima fi ne cikin abin da yake aikatawa. Inna ma qala Yaqubu hadhihi maqala, annabi Yaqubu ya huɗu wannan magana, la'annahu lamma dala huzunahu, takaici da bakin ciki annabi Yaqubu ya kai inda kai kolin kololuwa, masiba ta ishe shi da rashin waɗannan yaya, da cewa Bunyamin shi ma gadi akai, sai bakin ciki ya ƙara hawa wuri ne. To in tulu ya cika zubowa yake, ko da tulu ya cika daga cika sai batsewa. To sai ya ce mi?
وتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Annabi a Yaqubu alaihi salatu wassalamu ya kawo da kai daga waɗannan yara, tarikan hidabu ya mabban magana da su dan takaici. Wa qala, ya ce kai, oho oho, ya asafi, ya tsananin bakin ciki da takaici gare ni, ala Yusuf, dangane ga magana Annabi Yusuf, dangane ga magana Yusuf, wa biyadal ainahu, da bakin cikin ya kai mai da takaici, sai idanun shi bakin ya nutse, sai farin kuru, idanun shi suka fari kalba ya gani kenan. Ka gani? Min alhuzn, daga bakin ciki da takaici, alaihi, ga annabi Yakubu, wa huwa kadhibun, yana mai cike da hada bakin ciki, yana cike da mai, yana mai hada fushi. Mu ji.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Qalu, suka ce mai tallahi, wallahi kana nan dai kana tunanin Yusuf, kana nan kana bacci Yusuf kake tunani, kwance kake, gona kake, ko ina kake, ko abinci kake ci, kana nan dai Yusuf ya shige maka cikin rai, kana nan da wannan takaicin, hatta ta kuna harban, hakka kasance ka kai ka ɗaukaka wajen halaka, hatta kai ci ya kai ma ƙololuwa ka mutu. Au ta kuna, ko kuma ka kasance min alhaliki ne, daga cikin matattu, bakin cikin rashin Yusuf ya kashe ka. Kaji wannan irin magana. Qala.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala lahum, sai annabi Yaqubu baban waɗannan mutane ya ce musu inna ma ashku basi, kawai kai ƙara ta ina kaiwa ga Allah, ina kai ƙara bakin ciki na da takaici na ga Allah, allazi la yazbiru alaihi, ka gani, ata yabusu ila nasi, wa huduni ila la, ina kai bakin ciki na da takaici na ina kai ƙara zuwa ga Allah, la ila gairihi, ba ga wani Allah nake kaiwa ba, bare rera ban wayo. Wa huwa allazi tanfa'u shauki ilaihi, dan shi Allah shine ƙara ta za ta fa'idanta ta amfani zuwa gare wanda duk ya kai ƙara ta ga Allah, to wannan ƙarai za ta amfani ta fa'ida gare. Wa alamu, kuma ku ba ku sani ba, ni na san wani abu min Allah ga Allah, abin da ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani ba daga Allah, ni na riga na san shi, Allah sanar da shi. Abinda na sani cewa wancan mafarkin da Yusufu yayi gaskiya ne, kuma wannan Yusufu da kuke ta mutu wa huwa hayyun, ina da tabbacin cewa annabi Yusuf yana nan rayayye. Sun makala sai ya ce
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Har yau dai annabi Yaqubu bai daddara ba, bai haƙura ba, ya ce ya bune, ya ku ‘ya'yana, izhabu, ku tahi, fata su ku ta bincike min Yusuf, na annabi Yusuf, wayi ku binciko man da Yusuf da ɗan uwa nai, wala ta yasu min rauhin lahi, kada ku yanke ƙauna ga samun rahama Allah. Kaga ya ƙara masa takaici da annabi Yusuf da Bunyaminu, wato rahama ce ta Allah. Yace kada ku yanke ƙauna ga samun rahama Allah, innahu, irin yadda shi ali da lamari yake, La yayi asuba kada mai yanke ƙauna min rawahi daga samun rahama Allah illa liqawmil kafiruna, sai mutane kafirai su ke yanke ƙauna ga samun rahama Allah. Saboda haka da Bunyaminu da Yusufu ku ci gaba da bincike, ba ni tsammanin su mutu. Falamma dakalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Fandalaku nahwa Misr, sai suka tafi suka tunkari birnin Masar, garin Annabi Yusuf. Falamma dakalu alai, ga su can sun tafi, suna shiga cikin garin, suka shiga ƙofar fada, kalu sai suka ce, da ba sun gaida sarki, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai mai martaba sarki, ya kai mai martaba sarki, masana wa ahluna dhurrun, cutar yunwa ta kama mu da mu da iyalinmu. Waji ina bibira'atun, mun sake dawo maka da wata haja muzujatan hajai da dakakka ce, kwankwatsatsa ce, kuɗi ne kwankwatsatsu, wanda duk ya gansu bai san su. Ka gani? Sannan kwandalale ne gare su da sulala. Yanzu mun dawo da ita, fa ofi lana kaila, ka cika mana awo irin yadda kake bamu, wata sadaka, kuɗin ba su da kyau, ka ba mu awo madadin mun baka wani abu kuma da gami da sadaka. Ka gani? Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, domin Allah na saka mu don mai sadaka da alheri. Dole ya sare mai sadaka sanda, to Allah kawai na saka mashi ta sakayya mai kyau. Ko yanzu cikin watan azumin nan, ka ɗauko koko, kunun tsamiya, ƙosai, tuwo, shinkawa, gero aka dafa ma da wake, ko ma menene ka ba da sadaka ko kuɗi, to Allah na saka maka da alheri. Bambancin wannan watan da sauran watanni, shi wannan watan lullun lada ake yi. Ka ba da sadaka ₦10, Allah shi baka ₦30 misali, ka ba da 1000, Allah baka 30,000 ko abin da ya haka. To nan ma mun ji Allah yana saka ma masu sadaka da alheri. Allah ka ba mu damar yi, Allah ka ba mu abin da za mu yi sadaka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce,
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون.
Qala lahum tawbihan, ya ce a kawo waɗannan bakin. Baki suka je bayan sun kai da shi, sun ce kuɗin da suka zo ba su da kyau, duka dai daɗa sarki ya dakatar da sunan fada tai. Qala lahum tawbihan, sai musu wata magana, magana ta zargi. Yace hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Tauha, magana ta kama kura ko? Yace shin ko waɗannan mutanen, shin ko kuna iya tuna abin da irin mugun aikin da kuka aikata ga Yusuf ɗan ƙananan naku? Ka gani? Azdarbu, bugun da kuka yi mai, wal idkhal fi gayabatu jibi, da saka shi da kuka yi cikin tsohuwar rijiya, da jiho da kuka yi mai, sai kun kira shi Yusuf ya ce na'am, sai ku je wa dutse kwam. Allah ya tsira da shi. To wannan duk tattalin mugun abun, shin ko kuna iya tuna shi ko kun manci? To nan wa daɗa daɗa nan al'amari ya zo ko? A lokacin wa'ayi ku da abin da kuka yi mana ɗan uwa ne cewa ɓarawo ne. Idan antum jahilun, lokacin da kuke ba ku fahimci abin da zai komo ƙarshe al'amari zai komo bana al'amarin Yusuf. To fa.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ai da can in ba mancewa kuka yi ba, kun je wa Yusufu cikin rijiya, kun je wai, kun mai azaba iri-iri, kan su saka shi rijiya sai suka ba shi kashi, aka hunce shi, aka ba shi kashi da tsumangi, sannan aka ba shi wahala, iya wahala, aka saka shi rijiya, sa suke ya mutu. In aleka an ce Yusuf ce na'am, tsammanin tausaya mai za su sai su je wa murgine na dutse. Duk wannan abun ko kuna iya tuna shi? Shi kuma dan uwa ne da kuka ce barawo ne, da can ya taɓa yin abu nan, da cewa da kuka Yusuf barawo ne, kuma kuka ce shi ma wannan Bunyaminu shi ma ai in ya sata ba mamaki. Shin duk kuna iya tuna wannan? Ai daga nan daɗa kowa sai su koyi su fita dawo mai. Suka ɗauko can ƙasa tun yana ƙaramin yaro, ɗabi'u nai da murmushi nai da ɗaurewa tai, suka ce kai mai martaba, A anta la'anta Yusuf, lallai kai Yusufu ne, kai lallai Yusufu ne wanda aka yi mu gida ɗaya da shi. Lallai ba wani, wannan Yusufu ne, wallahi Yusuf, aiko Yusuf, aiko shi ne. Da tsana magana ta kama tsakaninsu. Ya buɗe baki kala ce ana Yusuf, ya ce lallai magana da kuke faɗi ni Yusuf ne, lallai ni Yusuf ne. Wa hadha ahi, wannan kuma ɗan uwana ne, ya nuna Bunyaminu. Qad manna Allahu alaina, abinda kuka guda shi ya tabbata. Allah ya yi mana baiwa, ya dai tara mu gaba ɗaya da ni da ku kuma da shi. Innahu ne da sha'ani da lamari yake, man yattaqillah, wanda duk ya ji tsoron Allah, wanda duk ya ji tsoron Allah, wanda duk ya sare ma tsoron Allah sanda, wa yasbiru, kuma ya haƙuri akan abin da ya haɗu da shi na ukubobi, to a ga mai fa inna Allah, Allah madaukakin sarki, la yudhi'u ajral muhsinina, Allah bai tozaltar da sakamakon masu kyautata aiki. Kaga nan sai ya goce musu wa'azi ko? A gani, to sai Allah ya ce,
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Ƙalu gaba ɗaya kunya kunya kenan ko, suka ce tallahi mun rantse da Allah, gaba ɗaya suka faɗi wannan. Laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya zaɓe ka, Allah ya fifita ka, Allah ya azurta ka akan mu. Bil mulki dai baka mulki, wa gairi da wani wannan. Ka gani? Wa inna kunna lakhadiina, lallai wa in kunna, lallai mu mun zamo lakhadiina masu kuskure, asimina masu saban Allah, fi amrika cikin al'amarinka. Ca muke ƙoƙarin da muka yi mu halaka da kai, soyayya da babanmu ke maka ta gushe kuma ba ka yin wani abu, don mun ga alama kila wani abu za ka yi. To Allah ya zaɓe ka, mu ko mun yi kuskuren abin da muka yi ma. Ka amsa sarki. Sarki ya ce,
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Ta, in dai da kunya an ji ta ko? Kala ya ce, a ku yi shiru, ku yi shiru, la tasriba alaikumul yawma, yau tsakanina da ku ba zargi, ba sauran zargi, kan ma ku samu damuwa cikin zuciyarku. Kawai ya gafirullahu lakum, ina nema muku gafara Allah irin mugun aikin da kuka yi mani. Na san dai saba Allah ne, amma ina son Allah shi muku gafara, saboda haka nake muku istighfari. Wa huwa shi Allah arhamur rahimin, shine mafi rahaman masu rahama. Wa sa'alahum an abihi, sai ya ce ina babanmu? Bayan da an gama nan kowa kunya ta kama shi, ce ina babanmu Yaqubu? Fa qalu suka ce zahabat aynahu, kukan rashin ka da takaicin cewa Bunyaminu ya yi saci ma'aunin sarki ya sanya takaicin ya kai har inda ya kai ganin shi ya tafi, bai gani, bai gani, i bai gani, takaicin rashin ka ne kuma da takaicin abin da ya samu Bunyaminu. Faƙala sai Annabi Yusuf ya ce,
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Sai ya ce to tunda za ku koma gida yanzu, izhabu bi qamisi, sai ebe taguwa ta jabba ta ya tun ya ebe ta nade, musamman mu ɗauka kamar zai sa cikin leda. Ya ce to ku je da wannan jabbata ba wannan alkebata ku te ku kai mai ita, haza wannan wa qamisun, ita wannan tagwai qamisu lubsihi, ka gani ita ce tagwai da yake sanyawa, wa katasaba min rihihi, ka gani ana iya gane wani ko kuma ƙanshin jikin Annabi Yusufu, ka gani in kun je fa alquhu ala wajhihi, duk wanda ya je da ita kada ya wata wata ya je wa wurin huskar babanmu Annabi Yakubu, ka gani abi babana ko ya ta basira da ta makaranta da ya komo mai gani, dama ba makaranta ba, bakin ciki ya jirkitar da abin nan din, ka gani to mu je. Wato ni in ya warke
بأهلكم.
Yawa bari in gano. Wato ni bi ahlikum, in baba ya warke duk ku tattaro iyalinku gaba ɗaya, jikokin shi da ƴaƴan shi da duka duk gida a tattara. Wato ni bi ahlikum, ku taho mana da iyalinku gaba ɗaya, ajaba ina baki ɗaya, ku zo mana da su nan Masar. To
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatul iru, lokacin da wannan ayari suka hawo bisa raƙuma suka ɗago suka hito daga garin Masar. A gani an ɗora musu kayan raƙumansu duka, sun ɗaga da raƙuma sun hito bayan garin Masar. Kai Annabi Yakubu kana can gida kai da ‘ya'ya da jikoki. Faƙala abu sai babansu Annabi Yakubu ya ce waɗanda ke nan tare da shi, ‘ya'ya da jikoki da ‘ya'yan ‘ya'ya, ya ce kai yara, ni ko inni la ajidu riha Yusuf, ni ko ina jin ƙanshin Yusuf. Iskan da ya kawo mana shi rihus saba shi ya kawo mana shi, ko kuma iskan dabbur ya kawo mana shi, ina jin ƙanshi na yi bi izini ta'ala, da izinin Allah. Wannan ko lokacin kamin a zo gida Annabi Yakubu daga Masar, tahiyar kwana 3 ce ko kuma kwana 8 kuma abin da ya haka. In bayacin kada ku wautar da ni ku ce mani tsuwa ya kama ni ina su baɗin tsuwa, da na ce muku wannan ƙanshin da nake jin ƙanshin Yusufu ne. A nan malamai suka gano cewa ashe jika na iya jan kaka. Ka gani? Laula an tufanni duni, in baicin kada ku wautar da ni ku ce man ka ji tsohon nan ko ya aka kake jin ƙanshin Yusuf, to da na ce maku ina jin ƙanshin nan, amma dai duk abin da zai faru ya faru. To shine Allah ke ba mu labari.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Kala sai ya ce, kalu sai suka ce ya abana ya
تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Yawa, kalu suka ce, kalu lahu suka ce ma Annabi Yakubu, wallahi tallahi kai tsohon nan, innaka kai wannan tsohon lafi da lalikal qadimu, kana daga cikin batanka da su ba'adanka irin na dadewa duniya. Ka san duk wanda ya kai shekara 100 daga nan sai riƙa sakin layi, in ba makarancin Qur'ani ba ne. Makarancin Qur'ani ne Abdullahi dan Abbas ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani in zai shekara metan ko abin da ya haka, darajar Qur'ani ba zai rude ba. Kuma ku jarraba ku ga tsohon malami in kun san akwai shi unguwarku wanda ya tsuho ya tsuho ya tsuwa, za ku ga bai da irin wannan rudin. Amma dole ba makarancin Qur'ani ba za ka ga sake layi. Allah shi ba mu dama karanta Alqur'ani. To sai mu je malam.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
To ga sunan sun taho Kana'an.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
To sun dawo Kan'ana da jabba Annabi Yusufu, riga Annabi Yusufu, wadda tunda suka yi to garin Masar Annabi Yakubu ke je ƙarshen ta. To ga abu ya zo kusa. Shine Allah ke ba mu labari ya ce falamma an ja ahul bashiru, yayin da wanda zai ma Annabi Yakubu albishir shine Yahuza, ya zo mai da riga ta Annabi Yusufu. Dama can da aka ce Annabi Yusuf kura ta canye shi, shi ya zo mai da riga cike da jini cewa wannan jini Yusuf ne. Sai ce to tunda ni na je mai da riga bakin ciki, yanzu kauni zan koma mai da riga farin ciki. Sai ya so ta. Yayin da suka zo alƙahu sai jewa wannan riga ta Annabi su alaji akan huska babansu Annabi Yakubu. Yana jewa ta jewa take da wuya, fartar da sai ya komo basiran yana ganin inda in sai ya ga fayau kamar gari ya waye. A'a, kala su cikin wani ciki ya ce alama kulaku, ya waigo wurin waɗannan ƴaƴan da waɗannan dangin na Yusufu, ya ce alama kulakum, ban gaya muku ba, ashe na sha gaya muku, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamuna, ni na yi wani sani daga Allah, Allah ya sanar da ni ma la ta'lamuna, abun da ba ku sani ba, na cewa Yusuf yana nan da rai ne, wa anna Allah, kuma na tabbata cewa Allah ya jama'u bana, Allah zai tara mu da mu da ku da shi da duk iyalin gidan gaba ɗaya. Ai na ba ku labari ko? To mu je.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
To ai daɗa ba sauran wata kwana, ba sauran wani ɓoyo ko asiri ya tonu. Ƙalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, mun yi dai riga mun yi kuskure, mun yi sabo, amma yanzu muna roƙonka astaghfir lana zunubana, ka nema mana gafara Allah, ka roƙi Allah shi gafarta mana kuskure dai mun yi shi, mun yi ɓarna irin yadda duk ake ɓarna mun yi, mun bakanta ma, mun husata ka, mun jefa ma gululu cikin wuya, yanzu mun tuba, ka nema mana gafara Allah. Ka gani? Sai Inna kunna hadina ko shikenan. Qala.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Qala, sai annabi Yakubu cikin farin ciki sai ya ce to raji sawfa astaghfiru lakum, da sanu zan roƙa muku gafarar rabi Ubangiji na, ni zan roƙa muku gafarar Allah Ubangiji na ubangijin. Innahu shi Allah huwa al-ghafuru, shine mai yawan gafara ga dole ya tabar gaza ya gane kuskure ne ya tuba. Sa'annan kuma Allah shine ar-rahimu mai jin kai, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Akhara zalika, nan take annabi Yaqub ya ce to bari in yi yanzu ba, ya jinkirta zuwa lokacin suhur, liyakuna aqrabu ila ijabatin, dan lokacin sahur shine mafi kusancin kai addu'a Allah shi karɓa. Kun gani ko? Shine mafi kusancin mutum ya addu'a Allah shi karɓa. Duk wanda ya tashi ya sahur to ya ci gaba da yi ma Allah addu'a, ka roƙi dukiya, ka roƙi lahiya, ka roƙi aljanna, ka roƙi kaza, ka roƙi kaza, duka ga Allah. Lokacin da kake suhur lokaci ne na karɓa addu'a. Ka gani ko kuma ya jinkirta musu yin addu'a ne har zuwa daren juma'a, dan shi ma daren juma'a wanda duk ya addu'a daren juma'a Allah na karɓa addu'a shi. Daren juma'a dare ne muhimmi, jiya kenan ko Alhamis, ko ba jiya ba ne kenan, jiya ne kenan ko jiya Alhamis ko. To da daddare manzo Allah ya ce ko yawaita salati daren juma'a gare ni, ko yawaita salati gare ni ranar juma'a, domin salatin ku yana isa gare ni. Yace sannan ku riƙa karanta suratul Kahfi ranar juma'a, ku yi ta istighfari, ku yi ta salati, ku yi ta neman gafara Allah, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza na alheri da daren juma'a da ranar juma'a. Hikimar da Annabi Yakubu ya ce ku bari sai daren juma'a, shi ma ran nan karɓa addu'a ake. Saboda haka mu wohinta da waɗannan lokuta. Lokacin sahur dai kun ga yanzu ne, in ka tashi za ka yi sahur, in ba ka da lahiya ko nan ka bai da lahiya, in kana cikin wani sababi ko cikin wani hali, roƙi Allah wannan lokaci na sahur. Bari a ce yayi macin da ranar juma'a ko daren juma'a, kaga shikenan. Ka gani? To Allah shi ba mu damar yi. To mu je.
فلما دخلوا على يوسف آوي إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
To shine Allah madaukakin sarki ke ba mu labari ya ce falamma dakalu ala Yusufa, ga su can sun tashi kwansu da kwalkwato sun ce birnin Masar, sun je cikin garin Masar suka shiga fada Annabi Yusuf. Da ganin su awa ilaihi abuwaihi, sai ya taro baba nai da tsohuwa ta, ko da yake wasu malaman tafsiri sun ce tuntuni tsohuwar shi ta rasu sai kanuwar babarsu sai ta tsaya matsayin tsohuwa ta, dan manzo Allah ya ce alhalatu bi manzilatil ummi, ko kanwa uwa matsayin uwa take. Duk abin da zaka yi ma baba kamar ya kada ka bambanta ta da kanuwar ta koyarta. Haka nan al'ammu bi manzilatil abi, haka nan kanan uba kowan uba matsayin uba yake. Allah ya wadata ka, kamar yanzu lokacin da sallah ke tafi ko kuma ga azumi ana yi, ka kawo ma babanka buhuwan shinkafa biyar, to ka kawo ma kanan babanka biyar, kan in yana da dan uwa shi ma biyar, haka za ka bi su biyar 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 kai ta ba su. Ana iya haka ne. In riga za ka ɗinka ma babanka irin ta za ka ɗinka ma kanan babanka da wan babanka. Haka nan in atamwa za ka sai mai tsada, to ka sai ma wanda ka sai ma babanka irin ta za ka sai ma kanwa babanka da babanka. Mun gane ko? To Allah shi ba mu dama aikatawa. Sai ya taro waɗannan mutane da baba na yi da kanwa baba shi. Wa qala lahum, ya ce musu udkhulu Misra, ku shiga cikin birnin Masar yau insha Allah, in Allah da amini ne kuma kuna amintattu, ba kwaba ba tsana, duk abin da kuka ga dama shi za ku ci cikin birnin Masar. Fadakalu suka shiga cikin fada, wajalasa Yusuf, Annabi Yusuf ya zana bisa gadon mulki ne. Warafa abuwai.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء.
إنه هو العليم الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa rafa'a abuwai, Annabi Yusuf ya dago iyaye nai, ya dora su alal arshi akan karagan mulki. Wa rula sujadan, to ai sai a gaida sarki ko, sai suka yunkura suka tankwara haka suka gaishe shi, ran kai daɗe, Allah shi baka nasara, irin yadda ake gaisuwa ko aka tankwara suka gaishe shi. Wa qala, ya ce, ya abati, ya babana, haza ta'awilu ru'yaya, ai ka mance na taba ce ma na yi mafarki da wata da tauraro da taurari 10, abunan taurari 11 kenan ko, sun zo sun yi sujada gare ni, kace kada in ƙara faɗi. To wannan fassarar mafarkin nan ne wanda ne na baka labari baba, min kabla tun ina yaro, ba na taɓa zuwa na gaya maka ba, kace kada in ƙara faɗi in yi shiru da bakina. To yanzu wannan mafarkin ne kada ja'ala harabi haqqan, Allah Ubangiji na Ubangijinku ya tabbatar da wannan mafarki, ya tabbatar shi, ya mai da shi gaskiya ne. Wa qad ahsana bi, Allah ya kyautata rayuwata, idh akhrajani, yayin da Allah ya fitar da ni min da sijina daga gidan yari, sai ya ɓoye bai ci daga cikin rijiyar da suka jefa ni. Ka gani dan kai ƙara fami ko. Waja'a bikum min al-badawi, ya tsamo ku daga ƙauye. Da can Annabi Yaqubu cikin garin Kan'ana yake, daga baya komo ƙauye, saboda su a wannan lokacin makiyaya raƙumma ne da awaki da tumaki, makiyayan waɗannan abubuwan. Kaga ko mai yin wannan bai wa zana cikin binni, cikin binni suke. Kaga kenan Annabi so dan binnin Kan'ana ne, ba ƙauye ba ne. Ka gani ya tsamo mu ya taso da mu daga ƙauye, min ba'd ma na zaka shaydanu, bayan shaydan yayi hizge hizge gari baini wa baina ihwati, tsakanina da ƴan uwana, ya ji hasada tsakanina da su. Ina rabi, annabi suka yi wannan magana, ya ce kallale Ubangiji na ladifu mai tausayawa ne lima ya sha'u, ga wanda ya so ya tausaya ma. Allah ka tausaya mu, yanzu kan muna cikin halin kakane kayi, Allah tunda ka ambaci kanka ladifu, Allah ka tausaya mu. Innahu shi Allah huwal alimu, shine masani, alhakimu mai hikima. Lokaci yayi wurin kwana ne ko?
Da dai akwai tambayoyi sai mu kwana. Saura wajen minti 5 ko 6.
Ai ba tambayoyi ko sai mu wuce. To mu je.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
To har abadan duniya in dai mutum musulmi ne mumini na kirki, in Allah ya mai baiwa to ba zabura zai bai ta girman kai, ya ta ɗagawa, ya ta takama, yana huranci ga mutane. A'a, tawali'u zai yi. A nan wannan addu'a da Annabi Yusuf ya tawali'u ne wanda duk musulmin kirki ana sanya haka. Yace rabi ya Ubangiji na, kad ataitani min mulki, ka bani wani abu na mulkin duniya. Bayan wannan wa'allamtani, ka sanar da ni min tawil al ahadisi, wani abu na fasarar mafarki. Allah fadar samata, kai ne makagin halittar samai bakwai wal ardi da kasai bakwai, kai ka halicce su baka gani wurin wani ba Allah. Anta waliyyi, Allah kai ne waliyina, kai ne majibincin al'amurana fi duniya, duniyance, wal akhirati da lahirance. Allah ba ni da kowa sai kai. Allah ina roƙonka tawaffani musulman, in kwana na ya ƙare ajali na ya zo, Allah ka karɓi raina ina musulmi. Allah in ka karɓi raina ina musulmi, wa alqini, ka zurkar da ni, ka sadar da ni bisalihin da mutanen kirki, min aba'i daga iyayena da kakannina. Fa asha ba da zalika, bayan wannan addu'ai Annabi Yusuf ya ƙara rayuwa sati guda, kamar yau ya ta rana wan shekari rana ita yau, aw aka sada ko kuma abin da yayi wannan, wa mata sai ya mutu. Ya rasu yana da shekara 120. Wata sha'al misriyuna, mutanen Masar sun buga hari, sun bugo rida, ka gani fi dabnihi, wajen rihe shi, fi kabari wajen rihe shi, ka gani wajen suka mai akwati sunduki, suka mai na marmar, kamar wannan tayil din yake marmar din. Wadafanuhu, suka rihe shi can kololuwa sama ga kogin Nilu, kogin Masar kenan. Saboda mi? Wata hikima ce, lita ummul barakata, dan albarka ta game ta mamaye ɓangaren kogin Nilu. Fa subhana, tsarki ya ƙara tabbata ga mallaki za a li mulkihi, ga wanda bai da iyaka bai da tenuwa ga mulkin shi. Wane ne? Allah ne ko? Mulki Allah na da tenuwa? Ba da ita.
To tsarki ya ƙara tabbata ga wannan, yana daga cikin addu'a Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To mu ji.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Allah ya ce zalikal mazkuru, wannan abin da aka ambata na al'amarin Yusuf da dangi nai, da yadda ya zama saraki, da zaman shi gidan yari, da irin makircin da mata suka shirya mai, duk wannan min an ba'il gaibi, an koma wajen manzon Allah kenan. Wannan labarburan ya Rasulullahi yana daga cikin labarburan gaibu. Ha gani? Ibaru ma gaba anka, ana baka labarin abin da ya faku gare ka, kai baka san wannan ba, mahaifinka, mahaifin mahaifinka, kakanka na 10 bai san wannan abun ba. Nuhi ilaika, muke yin wahayin shi zuwa gare ka ya Rasulullahi, linusabbita bihi fu'adaka, dan mu nubuwataka, dan mu ƙara tabbatar da annabtaka da ba da wannan labarin ga mutanen Makka, bi dalilin qadi'in, da dalili yankakke, ala sihhata, akan cewa annabta kamar zan cika yana da inganci. La'annaka kunta ummiyan, da can kai annabi baka taba karatu ba, baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, baka taba zuwa wurin wani malami ba ya koya maka wannan hikima ce ta Allah, kuma ka zama malamin duniya gaba ɗaya. Wannan ai mu'jiza ce ga manzon Allah ko? Ka gani, baka taba zuwa wani gari ba, ka bar garin maka zuwa neman karatu, amma ka to kana ba da wannan labari ɗaya bayan ɗaya kamar kana na akai. Wannan kurun bai isa mutanen Makka su ɗauke ka annabi manzo ba, su imani da abin da ka ba su labari. Ka gani, wa ma kunta ladaihim, ba ka gaban su yan uwan Yusuf, idza ajma'u amrahum, yayin da suka tattara, suka shawara, suka tattara amarinsu wajen kulla kaidi, wajen kulla makirci ga al'amarin Annabi Yusuf. Wa hum yankuruna, suna kulla makirci game ga al'amarin Annabi Yusuf. Sai Allah ya ce,
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
To lokaci yayi ko? To mu fasara wannan. Wa ma akasaru nasu, mafi yawan mutane, almukallafina, mukallafai da aka dora ma shari'a, ba su zamo ba, walau karata, ko da kayi kwaɗayi ya Rasulullahi, komin kwaɗayinka, komin shauƙinka, ka gani, ba ko da kayi kwaɗayi akan imanin su, ba za su zamo mumine ba gaba ɗaya. Annabi ya yi iya yin shi, Allah shi saka mai da alheri, ya yi ƙoƙari dare da rana, ya sha wahala, an wuraƙanta shi, an mai rauni, an yi kaza, amma duk ba wani abu sanya ba da mutane su yi imani. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce mai baka iyawa, kai dai ka je ka yi wa'azi, ka kira waɗanda Allah so su ansa kiranka, shikenan ka yi naka, shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin komai, mahaliccin kowa. Lokaci yayi, mun zo ƙarshen lokaci, saboda haka za mu dakata a nan. In Allah ya so za mu tashi aya ta 140 daidai gobe in Allah ya tashi mu lahiya. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka karanta kan kuskure ko jahilci muna neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala, domin a karanta Qur'ani a fasara shi ba daidai ba, ko a rabo su maganganu da ba su dace da Qur'ani ba, wannan kuskure. Wannan kuskuren shine masu bin sunnan manzon Allah suke ta kirkiri su kauda. Allah shi taimake mu, ya dora mu bisa daidai, ya ba mu dama faɗin daidai, ya sa mu wanye lahiya. To alhamdulillah. To alhamdulillah, a kawo salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.